Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum ya tafi aikin haji ko umra da dukiyar haramu, ya fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, Allah zai ce mashi la labbaika wa la sa'adaika hajjuka mardud ghaira maqbul. Allah bai maraba da kai ba, bai farin ciki da zuwanka ba, hajjinka ko umrarka ba karɓaɓɓiya ba ce, marduda ce, an mayan maka da abinka. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, akan wannan nike gaya maku hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa a duniya hulwa nadira, duniya wato tana da daɗi kamar alewa ce ɗanya sharaf, maniktasaba fiha malan min hillihi, wanda duk ya tara kuɗi na halal, wa anfaqahu fi haqqihi, ya kashe kuɗin ta inda Allah ya ce a kashe, to Allah mai girma da ɗaukaka ya yi alkawarin zai shigar da shi gidan aljanna. Wanda kuma duk ya tara kuɗi ta mummunar hanya kuma ya kashe su ta mummunar hanya, to ya saurari gidan da zai zauna idan alkiyama ta tsayu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cike maganar da cewa inna rijalan yatahawwaduna fi malillah bighairi haqqin, wasu mutane na nan suna bubburkiɗa a cikin dukiyoyin Allah, suna cin dukiyar ba dalili, ba tare da haƙƙi ba. Irin abin da Hausa yake cewa ya wanke goma ya tsoma biyar, falahumun nar yawmal qiyama, to suna da wuta idan alkiyama ta tsayo. To yanzu ga wasu yara nan da aka samu kanana, wasu da wuƙaƙe, wasu da adda, da sun ga wata mace ta bi wani lungu tana saye da gold ko agogo ko abin hannu na zinari ko wani abu mai kama da wannan, ko ma wani mutum da suka raina ƙarfin shi, sai su tare shi a lungu su ƙwace mai waya. In ya sakaci ya ƙi ba su wayar, su tsatsaga mai jiki da wuƙa, in ba ma Allah ya kiyaye ba su kashe shi. To wannan kuma aiki ne na jami'an tsaro, domin manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Biyadihi yadil hukuma ake nufi, ba hannunka ba kai talaka, hannun hukuma ake nufi, ita aka ba damar ta doka ko ta ɗaure ko ta kora ko ta ladabtar. Bilisanihi aikinmu ne mu masu wa'azi, bi qalbihi aikin talaka wanda bai iya komai, shi ba hukuma ba, shi ba mai faɗa aji ba, shi ba mai wa'azi ba, ya nuna bai san abun a zuciyar shi, to wannan iyakar abin da zai iya yi kenan. Yan uwa al'ummar musulmi, zalunci bayi da kyau. Wala tahsabanna Allaha gafilan amma ya'malu zalimun. Wallahi kakku yi tsammani ko Allah ya rafkana da abin da azzalimai suke yi, a'a, yana sane. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashhasu fihi al-absar. Allah yana jinkirta masu ne har zuwa ranar da idanuwa za su kaskanta, ranar da zaka ga mutane sun sukkuyar da kawunansu, idanuwansu ma ba su iya ɗagawa, hankalinsu yana can suna tunani. Sai Allah ya ce wa anzirin nasa, to kai ma mutane gargaɗi mana yawma ya'tihimul azab, ranar da azaba za ta zo ma mutane. Fa yaqulu allazina zalamu, azzalimai za su ce rabbana akhirna ila ajalin qarib, ya Allah a ɗan jinkirta mana zuwa wani ajali, najib da awataka, mu ansa kiranka, wa nattabi'ur rusul, kuma mun bi manzannin da ka aiko. Sai Allah ya ce a'a, awalam takunu aqasamtum min qablu, ashe ba kun yi rantsuwa ba kafin yau, malakum min zawal, cewa wai ku ba za ku gushe ba. Da an yi maganar duniya sai ku ce daga duniya sai Kaduna. Wa sakantum fi masakinin ladina zalamu anfusahum, kuka zauna irin mazaunin inda azzalimai suka zauna. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma kun ga irin abin da muka yi masu. Wa daramna lakum al-amsal, kuma muka buga muku misalai, amma ƙiri-ƙiri kuka yi watsi da wa'azin masu wa'azi. Allah ya faɗi a wata sura, a wata aya, ya ce wa sai alamul ladina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun, azzalimai za su gane kuransu akan wace makoma za su koma in alkiyama ta tsaye. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah yana ma'azzalimi talala har zuwa ranar da zai kama shi. In Allah ya danƙe shi lam yuflitu, wallahi bai iya kucewa Allah mai girma da ɗaukaka.
Manzon Allah yana faɗin haka sai karanta wannan aya inda Allah yake cewa wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka Allah yake kamu idan ya kama azzalimar ƙasa, ba ƙasa ake nibi ba, ahluha, mutanen ƙasar. Inna akhadhahu alimun shadid. Kaga kamun Allah wallahi mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani ne. Ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisul qudusi inda Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lallai ni na haramta ma kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sa zalunci haramun ne tsakaninku, fala tazalamu, saboda haka kada ku riƙa zaluntar junanku. Allah ya ce wa ma ana bi zallamin lil abid, ni ba mai zalunci ba ne ga bayina. A wani gurin ya ce wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nihin zalunci ga halittunsa. Ko kuma inda Allah ya ce inna Allah la yazlimu misqala zarra, Allah baya zalunci ko misqala zarra. A hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ‘yan uwa al'ummar musulmi, wanda duk ya san akwai wani rashin gaskiya na zalunci tsakanin shi da wani ɗan uwan shi, to da Allah ya yi ƙoƙari su warware tun a nan duniya. In bai warware da shi ba a nan duniya, to sani idan alƙiyama ta tsayu, ladan shi fa za a ɗiba a biya mai wancan haƙƙin. In kuma aka wayi gari ba ladan, to sai a ebo zunubin wancan sai a maka masa. Akan wannan ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya ce wa sahabbai, shin kun san wa ake kira muflis? Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mu muna ganin muflis a cikinmu wanda bayi da zinariya da azurfa, bayi da kama sayar illarura ta taso, abin da Hausa yake ce makadara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ba shi ba ne muflis. Muflis min ummati, muflis a al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ga sallah mai yawa, ga zakka mai yawa, ga azumi mai yawa, ga hajji mai yawa. Fa ya ci wa ƙarshe ta mahaza, sai a same shi ya zagi wancan, ya riƙe ma wancan haƙi, ya ci mutuncin wancan, ya zagi wancan, ya doki wancan, ya zubar da jinin wancan. To da an zo ga bayin nan da ya zalunta waɗanda ya malaifuffuka, sai a riƙa yi balladan shi ana miƙa musu, a yi bilada a miƙa mu wannan, a yi bilada a miƙa mu wannan, a yi bilada a miƙa mu wannan. Bisa misali ya zo da lada gaban Allah guda miliyan 1, zunubin shi duka bai fi ƙwaya 50 ba. Gaba ɗaya ladan nan miliyan 1 sai ya ƙare, ga kuma sauran masu haƙuƙuwa a kusa ba su ƙare ba. Sai Allah ya masu barkwanci ce, to kun ga haƙin ladan nashi ya ƙare, ku yi haƙuri. Sai su ce, ya Allah, in ladan shi ya ƙare, ai mu akwai namu zunubin. Sai Allah ya ce, eh, kuma gaskiyar ku. Sai a riƙa kamfato zunubansu ana maka mashi, a kamfato zunuban wancan a maka mai. A ƙarshe thumma turiha finnar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan a ƙarshe a jefa su wuta. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna fata abin da Allah ya nufa muka samu ikon karantawa, to Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora, ya karɓi ibadojinmu. Muna da wasu ‘yan uwa a kwance a asibitoci irin su Abdullahi Ibrahim Gagare, irin su Malam Muhammadu Sani Dogo, su Malam Umar Lado da wasu ‘yan uwa dai duka ba sai na bi ɗaya bayan ɗaya ba. To Allah mu sa su a cikin addu'o'i tare da fatan Allah ya warkar da su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.